Shi yasa malamai suke cewa iyayenmu su gode wa Allah da ba su zo zamanin waya ba wallahi. Saboda cikin hisabinsu ba waya. Cikin hisabinsu kwata-kwata ba waya. Ba su san shi ba. Mu ne a hisabinmu akwai waya. Gulma da kai a waya, ƙarya da kai a waya, cin mutuncin wani da kai a waya, zamba cikin aminci da kai a waya. Ga ƙarya yanzu ta zame mana mai sauƙi a waya. Mutum yana kwance a gidansa zaka je yana cewa wallahi go slow ne, ina cikin go slow hanyar Maraba. Makarya ne wanda duk baka zato, duk wanda kake kunya sai ya ƙarya a gabanka a waya. Ƙarya ta zame mana abu mai sauƙi yanzu saboda zuwan waya. Wallahi wani idan yayi ƙaryan ka kalle shi sai ka ji mai kunya. Wani malami ne, wani dattijo ne, amma saboda ganin cewa wai ba a ganin sa, kamanci Allah yana kallon ka. Ai mai magana wanda nake magana da shi baya gani na, amma kamanci Allah yana kallon ka. Alam ya'lam bi anna Allah yara. Shin bai sani ba cewa Allah shi yana ganin sa ne? Wallahi zuwan waya bala'o'in da suka shigo mana suna da yawa. Zinar ido ga ta nan arha banza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wal ainani tazniyan wa zinaha nazar. Idanuwa suna yin zina. Me zinar ido? Kallo. Wani alakarsa da waya in ka ɗibi 24 hours sa zaka ga wato waya ko da wani lokaci idan da zaka duba shi zaka ga yana online. Ɗaiɗaikun awoyi ne zaka ga baya online. Ko da wani lokaci idan ka shiga profile ɗinsa sai ga online, online, online. Gobe ma in ka duba online, jibi ma online, continuously in that order. Alaƙarsa da waya kusan a 24 hour zaka iya cewa yana iya ba waya awa 12 wallahi, ko fiye da haka. Kuma mafi yawanci ba alheri yake ba, sharri yake yi. Ba wani wa'azi yake ma mutane a wayar ba, ba wani posting yake yi na alkhairi ba. A'a, kallace-kallacen sharri ne galiban.